Wuce yin maguɗin zaɓe, magana ce na cewa gwamnati ta gaza. Kawai ba ta da wani amfani. In dai maganar zaɓe za a yi ko kuma maganar wato kar a je wasu gurare a yi wani abu ne saboda rashin tsaro. To me amfanin gwamnati?
Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta hana gudanar da yaƙin neman zaɓe, wato kamfen kenan, a wasu jihohi takwas na arewacin Najeriya, ciki har da wasu yankuna a nan jihar Kano da sauran jihohin da suka yi maganar suna fama da matsalar tsaro. Shin me Alhaji zai ce, la'akari da wasu suna kallon kamar yunƙuri ne na yin maguɗin zaɓe a zaɓen na shekarar baɗi?
Ai ya wuce yin maguɗin zaɓe, magana ce na cewa gwamnati ta gaza. Kawai ba ta da wani amfani. In dai maganar zaɓe za a yi ko kuma maganar wato kar a je wasu gurare a yi wani abu ne saboda rashin tsaro. To me amfanin gwamnati?
Ba ta da amfani kenan.
Ba ai amfanin gwamnati dama akan abu biyar ne kafin biyu wanda zai haɗa su zama bakwai. Na farko shine kare rayuka na duk ɗan ƙasa. Duk ɗan ƙasa ina da haƙƙi gwamnati ta kare masa rayuwarsa. Sannan ta kare masa lafiyarsa. Ba wanda sai zo ya cutar da shi ko i soke shi ko in mutsine shi ko i buga masa wani abu. Sannan dukiyarsa. Duk gwamnatin duniya da ba ta kare maka dukiyarka ba ta da wani amfani. Sannan mutuncinka, kada a zo a ce za a taɓa ka akan abin da baka yadda ba, ka ce za misali za a yi luwaɗi da kai, a ce tilas sai ka yarda ko kuma a yi maka dole. Duk wani abu da ka sani za a zo a yi maka irin yadda ake yi zuwa a yi maka irin abin na wulakanci, a ce za a yi mata fyaɗe, za a zo a kama mutane a ce sun biya kuɗin fansa. Kaga duk mutunci ne wanda yake gwamnati ya kamata kare mutuncin na kowa da kowa. Sannan addini, duk addinin da kake bi, musamman addinin Allah, inna dini inda Allah al-Islam, to a kare maka shi yadda aka aiko shi kai imani a kai. Saboda in ba waɗannan to gwamnatin ba ta da kowane irin amfani. Sannan sai in wannan ta samu za ke maganar ilimi da na addinin da na irin sana'ar da ake yi. Sannan kuma bacin duk an yi ilimin, a zo a yi tunanin menene kuma aƙibar yin ilimin. Sai kiwon lafiya. Tsaron lafiya daban, kiwon lafiya daban. Tsaron lafiya shine kan wani zo ya sare ka, kan wani yanke ka, kan wani. Kiwon lafiya kuma ko ciwon kai da zazzaɓi kake, za a zo a kula da kai. Tun kakanninmu suna da rai muke jin mota ta zo wulli wulli wulli, za ta zo ta ɗauki mara lafiya a gidan mutane tun ana gidan ƙasa. A zo ana cewa ga motar Allah ya isa nan. Ana ganin kamar in an ɗauki mara lafiya nan an kai asibiti kamar ba zai dawo ba. A je a tuɓe mutum, a sa masa kaya irin na asibiti na mai jiya, a kawo duk wasu abubuwa za a tsala masa, a tara masa irin abincin da ya dace da ita a irin yanayin rashin lafiya da yake ciki, a yi masa irin alluran da ya kamata. In mai ƙarin ruwa ne a yi masa, in mai ƙara abinci ne a jijiya ta allura duk a yi masa, har sai ya zanto 'yan satuttuka ko 'yan kwanaki ya samu sauƙi, a ɗauko shi a dawo da shi. Duk gwamnati take yi tun kafin haƙo mai a Najeriya. Sannan yanzu a ce duk an haƙo man nan a ce za a yi abu na ai kowa ya uban mutum, wallahi tilas sai an dawo mana duk abin da aka sata. Wallahi ko ni kadai da ƙarfin Allah, tun da yake duk wanda yake tare da Allah yana da rinjaye, wallahi sai na sa gwamnati a gaba duk abin da kowa ya sata daga 1985 to date zuwa yanzu 2026, har abin da za a zo a fara a lokacin, duk sai an kwato duk abin da kowa in mallaka na haƙuƙuwanmu, an ba kowa haƙƙinsa, an hukunta kowane ɓarawo, kowane mugu, kowane azzalimi, kowane ɗan iska, kowane ɗan ƙungiyar asiri, kowane irin mugun mutum, a zo a bayyana kowa, a yi masa kowane irin hukunci da Allah ya ce a yi masa, don kowa ya ɗauki darasi. In mutum yana sha'awar abin da suka yi, a yi masa.